Kai kai kai. Yanzu ƙawata, da yadda kuke da Nasir ya miki haka?
Ke dai bari, kin fa san su waye maza. Kin san namiji dai ba ɗan goyo ba ne.
Haka ne ƙawata, amma na yi mamakin yadda kuka daɗe, kuka ɗauki lokaci da ke da shi. Duba da amanarsa da kika riƙe da kyautatawa da kike mai, wai har yayi aure.
Ƙawata kenan. Ke kike tunanin wai amana da aka riƙe shi ba, bai duba wannan ba. Kin san namiji idan ya tashi cin amana, duk wani da ka nuna mishi baya gani. Tashin farko zai yaudare ke, je ya ci amanar ke, ya baki ke a gefe a zaune.
Haka ne ƙawata, kuma ke yanzu shikenan kin haƙura kin bar shi a haka?
A'a. To ƙawata, idan baka ƙwara me zan yi?
Haba ƙawata, ga malamai, ga bokaye, ɗan abubuwan nan da ake yi, kya bar shi a haka ke?
Ƙawata, malamai, bokaye, ni Allah ya tsare ni.
To ƙawata, ai abin da ya miki ne ban ji daɗi ba gaskiya, wai har yayi aure.
Ai ko me yayi mun ga miki, gwara in bar shi da Allah. Kin gani nan, ni fa ban yarda da harkar wai malaman nan da bokaye ba. Ke ma inda zaki ji shawara ta. Duk wasu malamai da bokaye da malamai yan tsubu, ki tarkata su a gefe, ki ajiye su, ki kama Allah. Kin ga in ki tashi cikin dare kika yi sallan nan nafila, kika gaya wa Allah kuka, wallahi hankalin ki kwance, zaki ga bukatun ki suna biya. Duk wani tashin hankali zaki rabu da shi da damuwa. Amma wannan bokaye da malamai, wallahi duk ƙarya ce.
Allah ƙawata?
Wala gara ki koma ga Allah.
Gaskiya ne ƙawata, na gode da wannan shawara da kika bani, kuma ni ma insha Allahu daga yanzu nan zan kiyaye.
To Allah ya da. Oh, ni kam nace wai ya labarin mutaka ne?
Tab, bar wannan labarin.
A'a, kamar yaya?
Labarin shi sai mun zauna.
A'a, ki ce abu ne mai tsayi.
Abu ne mai tsayi sosai.
Ta mutaka shi a alwashi. Ana mutaka ana ji da shi.
A sosai ma, shine ayin Allah da shi za a yi.
Allah ya yarda.
Amin amin.
Zan ta taya ki addu'a, ƙawata.
Ai na samu na riƙe shi gam. Ba zan taɓa bari ya kubce min ba.
Wala kar ki bari ya kubce miki.
A ba zan bari ba fa yanzu.
Ki riƙe shi hannu biyu.
Ba zan bari ba wallahi ƙawata, insha Allahu.
Gaskiya kam. To Allah ya yarda.
Na riƙe shi gam gam. Yasa biki ga ko nuna shi ba na son yi ba?
Ko ba kin yi gaskiya. Saboda da kin nuna shi, wata za ta biyo ta bayan fage.
To. Tun yaushe?
Ana sauyin labari.
Wallahi yanzu sai a yi sinatin ɗin shi a bar ni a duhu.
Sosai. Wala da gaske, ki ci gaba da ɓoye abinki.
Gaskiya ne ƙawata, to ƙawata, Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Allah ya kawo wani wanda ya fi shi.
Amin ya Allah.
Na gode sosai da ziyara.
Ah, bara to in wuce.
To mu je in ƙara saraka aiki.
Can.
Wallahi ƙawata, na ji daɗin ziyarar nan taki sosai fa.
To ai sai ana zumunci. Yau da gobe kana zaune ba abin da kake, sai a ɗan leƙa a gaisa.
Wallahi. Kin yi ƙoƙari sosai wallahi.
Eh, duk da dai na fi ki, ke baki san wannan ba.
Ni ma zan je insha Allah.
To shi.
A'a. Baka ganni ba ne?
To ban ganki ba, uwata na gani.
Ba za ka tashi ka buɗe mata ba, baka ga baƙuwata za ta wuce ba?
Ba ta da hannu.
Kin ga ƙawata, bai shi kar ya sake hayaniya.
Ban ganki ba.
Ina da hannu ni, sai in je in buɗe abina.
Haba, ya isa ma ki zo har gidanmu a matsayin shi, aikin shi fa kenan shi. Kana da wani amfani in ba wannan ba?
To ke kuwa kun bashi jarmiya ya ci ya ƙoshi, dole ga kanku ɗaya a cikin gidan nan. Shi yasa.
Ni in je in buɗe mata kenan.
Gashi ya nuna miki? Bari in tafi ƙawata, ƙyale shi, kin ji, kwantar da hankalinki.
Za ka ga abin da zai faru.
Wallahi ba zan ga komai ba.
Za ka ga abin da zai faru, da ni kake magana. Da ni kake maganar. Ki gaida gida ƙawata.
Ƙawata, ana
Na gode.
Abin da zan gani sai alheri. Kamar an sala da
Ya gida. Yaya?
Na zo kuma Hafsa ne.
Wurin Hafsa? Ko da ciki?
Ni ƙawarta.
Allah sarki. Ina mun ganin yarinya mai fara. Sannu kin ji? Sannu. Wato ya suna kin?
Sunana Fatima.
Fatima, Allah sarki, babban suna ne. A babban suna ne.
Satar hanya.
Babban suna ne wannan. It's a very good name. Yes. Yes. Respectably ina ganin wannan darajar wannan suna. Wato Fatima, Akwai ɗan wani abu da nake son da wata magana ni da ke. Ba matsala dai ku? Za ki iya riƙe sirri?
Satar hanya.
Fatima, dama fa ni saki nake.
Baba.
In san ki nake.
Ka da mun.
Ke wata magana. Idan yi kin iya riƙe sirri ko? Allah ko wani. Kai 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 ne ma wallahi Allah kai Allah Allah ne sai mun ne wallahi kai. Kisa surutu yi kai ba. Surutu kamar na ƙone akan ta ce na faɗa yarinya kuma ba ko kuma ta ce an mutu miji ni ba mun san mutu. Sai sanan ke for the past 17 years.
Satar hanya. Satar hanya. Satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Fatima, kin san me? Wallahi na ji daɗin zuwan ki gidanmu. Dan ma kin da tabbatar ma akan cewa kawai mu ba iya makaranta kaɗai zai tsaya. Wallahi na yadda kika wanke kafan kika zo gidan nan, insha Allah ni ma sai na wanke kafan na zo har gidan na kawo miki ziyara. Sai ina jira. Ba in sha Allah kar ki ji komai. Ki je gida ki gaishe mun da su mama. Yawwa.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali, satar hanya.
Wannan rayuwa ina ake so a kai ka? Shikenan kawai kai ka zama kai ka ce agogo sarkin aiki kai kenan. To kuma ma'aikatar tsaro ma ana canjin wani ma'aikaci da tsakanin wani ma'aikaci, wannan karye da safe, wannan yi da rana. Amma ni duk kun tare min gaba ɗaya, ni kuka ba gaba ɗaya, da wanne zan ji? Haka kawai ba wani sakatawa ko walawa. Nan na ce zan je gida, aka ce min kwana 2. Ni da ba ma'aikacin kamfani ba, me amfanin ƙananan irin man dan satan hanyar nan ma dan je kasuwa ko wani gurin dan je in dawo, babu hali. Haba da Allah.
Me hakan?
Eh? Ban gane me haka ba.
Wa ka bar watan ɗin ka taho nan ka zo kake shan iska, kake shan inuwa, kake hutawa? In wani ya zagayo biyo ta can ɗin fa?
Ba ma wanda zai zagayo.
Yau ko bayan fulawoyin nan ma baka yi ba.
Eh?
Eh.
Ban gane ba.
Abin da na ce maka shi nake ƙara maimaita maka. Ko bayan su baka yi ba, jibi dan Allah diya da suka wani bushe.
A ni ma ga ni ma bushe nake ai.
Kamar ya?
A wallahi ni ma bushe nake. Kun ba ni abinci na ci?
Ga ka ka zama narkeke da kai saboda ci da kake, ka ci da safe, ka ci da yamma, ka ci da rana, ka ci da daddare in zaka kwanta, ka ce wai a bushe kake saboda rashin godiyar Allah.
Ai ko magani na bature cewa aka in ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da daddare. Kuma ga lokaci batu shi kansa likita yakan ce ma lokaci kaza, kar ka wuce lokaci kaza. Ni kuma kowanne sai lokacinsa ya wuce sannan za a bani abu.
To an gama ne? An gama ka gaba a baka ba? Za ka zo nan ka zauna ka dinga wa mutane mita?
Mitan me? Kina sama ina ƙasa. Wanda kamata in adalci ne.
Wajen zaman ka ne nan?
Nan ba wajen zama na ba ne, amma inda adalci ya kamata a ce a sama kuma waje. Inda zan je in sakata in wala.
A sama amma waje kamar ya?
A ɗan mun ɗaki a sama mana.
Ban gane ba. A sama kake aiki ko ƙasa?
Ai ni gaba ɗaya cin security ne na gidan nan.
Gaskiya ne, dole a maka inda muke zaune. Za ka tashi ka wuce ko ba za ka tashi ba?
A in kin ga na tashi a nan ci ne na ƙoshi. Ba inda za.
To ba za ka ci ba.
Yar Alhaji, ko in ce miki yar masu gida. Yi a hankali.
Za ka min rashin kunyar da ka saba yi min ne?
A to
Ka tashi ka bar gurin nan dan Allah, ka koma bakin aikinka.
Wallahi ina tashi a nan ci ne na ƙoshi.
Ci dai ka ƙoshi.
Allah in kika na tashi a nan.
Yaushe ma ka karya dududu, yaushe ka karya? Kai baka godiyar Allah ne? Kai kawai ci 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 ka sani?
Karya Karfe nawa kuka ban abincin karya? Ƙarfe 1:30.
Ni bature ne za ku rinka ji na ko turawan sai sun fara da
Kamar rayuwar turawan muke, dole ka zauna a haka tunda kai ka zaɓa.
Wallahi in dai kuna son ni kuma zan ga alhajin Allah ya dawo da shi lafiya. In dai ana son a zauna da ni sai an dawo rayuwar gargajiya. Karfe 7 zuwa 6:30 na.
Ai ban san gidanka ba ne nan ɗin. Gidanka ne. Abin da kake so shi za mu dinga yi. Kaji? Ka tashi ka bar gurin da Allah.
Shi Allah shi yake daga
Ba za ka tashi ba, ina magana kana magana wai. Ba za ka tashi ba?
To kina magana ina magana, ke uwata ce?
Gaskiya ne, bari in kira ita wacce take a matsayin uwar takan. Ko baka ji ba? Tunda yanzu ka zama kai kawai abubuwan da 'yan gida suke yi kawai zai ka dinga shigowa mutane cikin gida. Wani lokacin ma a cikin ɗaki za mu dinga tsintar ka, ka shigo mana kawai kamar irin ɗakin ka.
To sai me? Duk kun ganna a cikin ɗaki.
Kai ɗan gidan ne?
A'a, ni baƙon haure ne.
Ina aikin ka yake? Kai ba gadi aka baka bakin gate ba?
Na wuce ki kalle ni ki ce da ni gadi.
Aikin ka kenan. Matsayin ka kenan a cikin gidan nan, ba ka da wani amfani. Ga abin da aka sa ka ba koyi ba ka yi. Ba abin da kake yi.
Wallahi
Ba ka da wallahi amfani kai a cikin gidan nan. Ban ga amfanin ka ba.
Na wuce ki kalle ni ki ce da ni ɗan gadi.
Dan me kai? Kawai Abba ya kawo mana kai ka zo ka wani zo kana cika mana gida da hayaniya da surutu.
Kai da bazar bazar bazara
Ba na da ni ma sha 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 kenan ko?
Haka za yi
Bari zan kira Hajiya to, bari na je na kira ta.
Da bazar bazar bazara sassabe da gara.
Bari in kira ta. Za ka Bazar, bari in kira ta.
Bazar bazar bazara gara sassabe da gara, haka za yi zan nasara, kaji mai ra'ayi guda gashi tsatsaura.
Daman ba tafiya zan ba. Kin san ne magana kina ɗaki, to kuma ni ina falo, nake to amarya ko dan hutawa ke.
Na ga fa alamun tafiya za ka hanyar waje fa kai.
To ai da naje ma ba fita zan ba. Kin san ni ba ƙarya zan miki ba. Ba ƙarya zan miki ba. Da abin da kike so fa ni shi nake so. Yawa shi ne dama. Allah ya taimake ki. Ni dan bata miki fa kwara jami'an tsaro su kama ni. Ba na so in bata miki.
Sarki, ashe haka kake so na. Kana ji ba?
Eh.
Za ka yi ko?
Ya. Wannan gaskiya ne. Ya. Mashashara.
Wannan ba shi ƙauye na. Baka ji me na ce ba?
To ai kin san mu bakin nawa na fi iya faɗar irin su magarya, irin su kurna, irin su addu'a, irin su taura, irin su goruba, irin su giginya.
Ai ba a ƙauyen kake ba, ko ka manta ne?
Wannan gaskiya ne.
Shawarma na ce maka.
Eh, amma shawarma, shawarma. Kamar za a warɓa lauma kenan. Kamar za a warɓa lauma. Ai ina jin daga a warɓa ne suka ɗauki shawarma. Na riƙe. Idan na je gurin ma na manta sai in kira wani. Zan riƙe. Idan ma na je gurin na manta sai miki flashin. Sai in kirawo ki sai ki gaya mu.
Yana da kyau. Da pizza.
Eh?
Pizza na ce maka.
Pizza, pizza. Ai wannan sunan dai nake jin. Pizza ko? Yawwa, pizza. Pizza daga figa aka samu wannan sunan. Figa ne aka samu aka ɗan tsakuro aka ce pizza. Wannan gaskiya ne. Ke so fa ba zan manta ba.
Baka ji ba.
Yawa to wallahi tallahi ni kaina sai da ne tunanin zaki iya manta wani abu. Ya abin da kike so.
Ina telan nan nawa wanda nake bawa ɗinki?
Fashion. Telan mata.
Ka gane.
Fashion kenan. Eh, telan mata kenan.
To ina so ka biya ka karɓo min lambar shi.
Lambar wa? Ai kuma telan ɗan uwanku ne ko kuma kina matar aure ce ke fa ranke daɗe. To kuma kina matar aure ne ji nake ɗinki za a karɓo, me ya haɗa ki da lambar telan mata?
Sai ɗan uwana.
Allah ya ƙara miki da kuma musamman shi da yake telan ki ne irin yadda ɗinke ɗinken nan sai fashion. Tela to shi kenan. Na Eh, wannan gaskiya ne, wannan kuma saboda ɗinke ɗinke ma.
Shi da yake tela.
Shi kenan sai Allah ya dawo. Ni dai kike min addu'a Allah ya yi mun kusan ba ni da lafiya wallahi.
Baka da lafiya?
Haka nake ji na ba ni da hankali wallahi. Na gode. Na Aisha.
A dakata ba mi sallama ba za ka tafi?
Eh, Yawwa, wannan gaskiya ne.
Na yi mantuwa.
To.
Da akwai wani.
Za a to da irin ta.
To ina so ka taho min da ita.
Na bar ki lafiya.
Jidan Allah, a hakan yake cewa kullum yana ba wannan abubuwan ruwa, bishiyoyin nan ba abin da yake iya yi sai ci ci kawai. Idan ba a bashi abinci ba yayi ta complain, yayi ta masifa. Wannan abin ya fi sati ma ina ga ba a basu ruwa ba. Jidan Allah dai da suka wani bubbushe. Kai. Laku laku! Laku laku!
Na'am.
Kana ina?
Har ma san kiɗa. Gane ya aka yi ne. Wallahi kiran farko muryar naki ka lalle haihuwa mai daɗi. Wallahi mana sai na ɗauka muryar ma hajiya ne. Da yake jini, jini na bin ɗan adam.
Yanzu nan wurin ya fi sati baka zuba mai ruwa ba.
In ji wa gaya miki?
Gashi nan na gani.
To ina ruwan yake? Yaushe ake samun ruwan?
Zo. Biyo ni.
Na biyo ki. Duba ki gani, ba ruwan komai. Ba wani ruwa. To yanzu suka kawo.
Me wannan?
Yanzu suka kawo.
Kai dai da Allah makaryacin banza ne, makaryacin wofi. Kai kawai a rayuwarka ta duniya an baka yi ƙarya ba ka jin daɗi. Ga ruwa dai gashi nan.
Yanzu ma suka kawo ruwa.
Ji ba abin ne da suke faɗuwa da kansu suke bushewa suna faɗuwa.
To ni ma
Kawai kai ba baka abinci ba ka iya mita.
Ni ma
Ka iya masifa, amma in ci ne kam kana kan gaba, aiki kuma baka iya yin komai.
A'a, ni fa ya wuce ki kalli ido na ki ce aiki ba na yin.
To me kake yi? Ka faɗa min abin da kake yi min a gidan nan dai.
In share gidan nan. In goge, in wanke motoci, in goge su, duk da masu shi masu hawa ba sa yi, ba hajiya ba alhaji. Sa'annan kuma To a madadin su suke, kin ce zan ba su duk sun wa'annan fulawoyin da sun bubushe.
Ni ba a madadin su nake ba.
Ni kai na Haka su hajiya suka tafi suka bar ni, ni ban bushen ba.
Ba su bushe ba, ƙarya nake maka.
A haka nake da.
Kai dai baka tsoron Allah wallahi.
Wallahi na fi ki tsoron Allah.
Cin ka yayi yawa, kai in ba ci ba kawai ba a ganin ka abu mai daidai. Komai aka ɗora ka akai ba za ka yi mai kyau ba, amma an kwano na kawo maka da abinci tsaf za ka zauna ka cinye.
Ƙwarai kuwa.
Amma aikin da aka ɗora ka akai ake ɗaukan kuɗi ake biyan ka baka tsina na komai sai surutun tsiya.
Ni malam Bahaushe ya ce cewa yayi da na ciki ake jan na rijiya.
To bar hajiya tana nan, ai tana nan a hanya hajiya.
Yaushe na
Tana nan dawowa, ƙarshen ka ya zo a cikin gidan nan.
Allah ka isa lafiya. Wallahi ƙarya kike.
Ai gidan nan ko an haɗa kuɗi da kai aka siye shi wallahi sai ka bar gidan nan.
Wallahi ƙarya kike.
Sai ka bar gidan nan.
Wallahi ƙarya kike.
Gidan ku ne?
Ke gidanku ne?
Ba gidan ubana bane ba?
A shi
Ban isa in saka aiki ne a cikin gidan nan ka yi ba?
Shi ma lan ya ansa. Lan ya ansa na gwamnati.
Haka ke gaya?
Ƙwarai.
Haka faɗa?
Ai da ban niyan gaya miki haka ba.
To bari na yi recording sai in kunna mai.
Mu je ni da ke. Eh?
Eh,
Ni ma hukaci ne ke rikodin ina.
Ashe kana da hankali. Sakaran banza kawai.
Ai magana ne. Ta sha
Ba abin da ka iya sai surutun banza da wofi. Allah gafara ta. Ai yau ba za ka ci tuwon dare ba. Yau ba za ka samu abinci ba.
Ai ko insha Allah ni kuma zan garkama ƙofar giyar in ga ta inda samarin naki za su zo zance wajenki. Wani za ki zo kina gaya min wai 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 abin nan fuska kamar an sulala karas. Shi ma daban yake, ni ma me yi daban nake, amma duk an tattara man ne ne kadai. Da wanne zan je in wannan in wannan saboda Allah. Ke haba baiwa Allah, haba baiwa Allah, ai kiyaye sallama, kya ce salamu alaikum, kuma ba bayan sallama ma ki ganni ki ce min sannu da aiki. Kawai sai ki tafi ki wuce. Wai ke ya kike ne ki zama ne, wata iri kike ne ki zama saboda Allah?
To sannu gida.
Ina ganin ki kamar mai hankali.
A aka ce ma an kwancan da wane wuce ka ji ko ƙarshen hauka ki.
A to- Alamu ya fara nunawa haka. Da aka
Wai kai kullum ba za ka canja halinka ba? Kullum ɗabi'an nan taka tana nan jiya yau baka sauya halinka ba.
Za ki tarar da soja ne a bakin titi yana aiki ki ce ya canza, alhalin aikin tsaro yake.
Waye soja?
Ni ma nan aikin tsaro nake.
Ca dijan. Amma wallahi an cuci soja. Soja?
Ai misali ne miki, ni ba na ce miki soja bane, na ce in kika tarar da soja ko ɗan sanda akan hanya a bakin aikin sa yake.
ko da na ji.
Haka ni ma da kika zo kika tarar da ni a nan, ni ma a bakin aiki na nake. Baiwa Allah. Eh. Ha, ina za ki je?
Ban gane wajen wa. Ok, da aka ajiye ka a bakin yadda wanda zai zo suka tambaye shi wajen wa zai je.
Haƙo,
To ni kuma ba san faɗi wajen wanda zai kuma shiga gidan ne ya zame min dole.
To ni kuma na ga dama ba za ki shiga ba.
To shikenan, ba dama ba, in ka tashi ka ga hagu.
Shiga magani. Shiga magani. Shiga magani.
Kai na fi ka bacin kai da hauka in gaya maka wallahi na fi duk abin da kake ji ina ji.
Wallahi baki fi ni cin kai ba. Wallahi baki fi ni cin kai ba. Kin ganin nan ni in nan tashin cin kai na sai in shiga kasuwa in yi abin da ba daidai ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zan kira ka. Ƙawata. Me ya faru ne? Ana ga duk ranki a ɓace.
Ƙawata, raina ba zai ɓaci ba dole?
Me ya faru?
Wai shi kenan ba damar mutum ya tako ƙafa ya zo gidan nan, wannan mai gadin naku sai ya ciwo mutum mutunci?
Wai yau ma ƙara ɓata miki rai yayi?
Ai ni kuke ban mamaki, wai me kuke jira da shi ba za ku kore shi ba?
Wannan mai gadin namu, in faɗa miki, ni ban san ma ya za a yi da shi ba, kwata-kwata baya jin magana, bai bar mu 'yan gida ba, bai bar baƙin mu ba, fa haka yake fa.
To kwan me ba a hankali, wata ran sai ya ci duka.
Wallahi haka yake, in faɗa miki, ya ishi kowa, ya addabi kowa, in faɗa miki, Hajiya ce kawai ta nace take son shi a gidan nan.
Taɓi. To ko Allah ya kiyaye, dan duk ranar da na ƙara shigowa gidan nan ya tare ni ya mun wannan surutun, wallahi sai dai a ji mu da shi. Dan sai na tsintsinke shi da mari.
Kin ga ki haƙuri. Ki haƙuri, haka yake, wallahi ni ma haka nake haƙuri da shi, ki haƙuri dan Allah. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu, ya gida to?
Wallahi lafiya ƙalau.
To ya ake ciki, a labari?
Wallahi lafiya lau. Ya garin?
Wallahi gari alhamdulillah. Daɗi na da ki kina da ƙoƙarin ziyara wallahi.
Eh, ke kuma daɗi na da ke zub da zumunci ba.
Ba haka ba ne, kin san ba lokaci wani lokacin.
Ai ke
Ni aiki na kenan in zauna in ta waya da wannan bebin nawan.
Haƙiƙa.
Wallahi nake faɗa miki, ya mama.
Ba wai fata nake miki ba, amma dai Allah ya fidda a'i daga rogo.
A'a ƙawata, ni wannan fadahir na riƙe.
A'a, to ai kin san mazan ne yanzu ba tabbas ne da su ba.
In ban da nawa gaskiya. Na yarda da shi 100%.
Bar cika baki.
Ba cika baki ba ne, da gaske nake miki, in dai akan shi ne insha Allahu baki da matsala.
To Allah Ubangiji ya tabbatar.
Amin ya Allah.
Ai gwara yayi ya motso ma fa. Yayi ya fito a harhaɗa a yi abin da za a mu sha biki mu je mu miƙa ki ko a huta da wannan waya.
A kun gaji da ni?
A'a, to wannan waya ko ina waya ko ina waya. Ai
Ko na huta da wannan masifan mai gadin ma kai zaki ce min.
Wallahi ke da ba da mai gadin nan naku ba ko Allah ina ga da haƙƙi ba sai kin ƙara. Wannan jaraba.
Ya ishe shi yake tashi na a bacci surutun shi a cikin gidan nan in faɗa miki ya addabi kowa, Hajiya kuma ta liƙe mai.
Haba. Dole. Ya addaba. Ƙawata, albishirinki. Addu'a dai ta karɓi ƙawata. Allah ya kawo wani tsayi in gaya miki. Ba wai irin ƴan walawala ɗin nan da kika sani ba. A'a, shi da ya tashi ma magana so yake in ya tashi ya haɗo komai da komai. Nan da wata 2 a wuce wajen.
Ƙawata, a ina muka same shi wannan?
Wallahi in gaya miki, shi yasa nace miki dinga wannan addu'a cikin daren nan.
Gaskiya.
Wallahi lokaci guda Allah ya kawo mu wannan bawan Allah, shi ba ma tsayawa a yi wancan a yi wancan, a'a, shi yana so a haɗa komai da komai. Nan da wata 2 a sha biki a wuce wajen.
Kai, amma ƙawata wallahi na ji daɗin labarin nan sosai fa. Wallahi Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah, amin.
Kin ga dama haƙuri an ce menene matakin nasara ne.
Sosai ma kuwa.
To Allah Ubangiji ya sa haka shi ya fa alkhairi. Allah kai mu lokacin biki.
Amin. Ko ni ko ƙawata, su Hajiya yaushe za su dawo daga London ne?
Hajiya wallahi shiru in faɗa miki. Sun bar ni da gani sai wannan mai gadin.
Ga jaraba mai gadi kaɗai ma ta ishe ki.
Wallahi mitar yau daban ta gobe daban. Suna can suna hutawa su, ni ma na ga ba haka ba tattarawa zan yi in bi bayan su. Ko me kika gani?
Wallahi ki tafi ki bar mishi ya ci gidan. Duk masifarsa dai in ya ga shi shi kaɗai na gida ai ya lafa.
Shikenan. Wallahi ƙawata in gaya miki, ni ma na gaji ina ta addu'a Hajiya ta dawo gidan nan.
Allah dai ya dawo mana da su lafiya. Allah ya kawo su lafiya.
Amin wallahi, amin ƙawata. Ƙawata?
Na'am.
Tashi mu haura sama kiga abin arzikin da bebi ya mu.
Ki ce da labari.
Tashi tashi mu je ki gani, akwai labari sosai.
Gaskiya ne.
Zo ki je mu je ki gani.
Inda nake ciwon baki.
To kaga tun farko irin abin da ake guje maka kenan. Domin wanda duk yake abin da yake so, to wataran zai ga abin da baya so. Da 'ya'ya da dukiya kwalliya ce ta rayuwa. Ma kai Allah ya maka ni'ima, ka sa kafa ka haurar, kuma ya karɓi abinsa, yanzu kuma ka dawo kana buƙata. Yanzu mai gari ya waya.
Wallahi dai yanzu in gaya maka dai da na dawo ne na dama na dawo shi kuma wannan da cikin shi garin wani abin ɓacin rai ya zube.
To ni yanzu shawarar da zan baka ita ce, ka koma ka je ka ci gaba da istighfari.
Madalla.
Sannan ka ci gaba da neman wani a gurin Allah. Allah maji roƙon bawansa ne, sai ya baka.
Insha Allah.
Wannan shi ne kawai.
An gama in Allah ya yarda.
Domin tun a farko irin matsalar da ake guje maka kenan. Irin wannan damar da kake ciki ita ake je maka. Amma ita ta gidan yanzu an ɗan samu mata mata ne.
Ina
Sake wani auren.
Eh to ka sake nan, ai ba san inda rabon yake ba.
Allah kuwa.
Allah kuwa. Eh, ita ni'imar Allah ai tana da yawa, ai ba za ta yake yi. Eh, in baka samu ta nan ba sai ka samu ta can. Eh, ƙwarai da gaske.
Allah samu dace.
To amin ya rabi, madalla, a gaida gida, huta lafiya. A gaida iyalin.
Madalla.
To madalla.
Da fatan Bilkisu, sanda na yi muka yi tafiya ba ma ƙasa babu abin da ya faru a gidan nan ko?
Hajiya. Abin da laku-laku ya min a gidan nan. Abubuwan da ya min a gidan nan. Saurayi na ya zo, ya ci mutuncinsa.
Kai?
Ƙawata in ta zo ta sai ya hana ta shigowa. Ban isa in sa shi ko bayan fulawa a gidan nan.
To,
Ya yi ta min rashin mutunci.
Ke dai kin faga fa tunani nake ina ganin kaman ku dai jinin ku ne bai zo ɗaya ba. Dan na lura kaman kuna ɗan takun saƙa da shi, shi sa kike faɗan haka. Amma yanzu laku-laku abin da zai yi kenan ya hana mutane shigowa gidan nan. To akan me?
Mama kenan, ke kike mai kallon haka. Amma bai da mutunci, kin ga abubuwan da ya aikata wa Nasir ma? Wallahi ni har sai da na ji kunya ma. Ya dinga rashin mutuncinsa, da na yi magana kuma in gaya miki sai ya hau yi min faɗa fa.
Har faɗa yake miki?
Wallahi har faɗa yake min.
To ai ko zan same shi in masa magana.
Wallahi.
A shi haka yake?
Bai da mutunci.
Nan sai ya rinka mun biyayya kaman zai abin nan zai mun sujada.
To ni wallahi abubuwan da yake min yadda kika san nan ɗin gidan uban shi ne haka.
To.
Ban isa in yi magana ba. Da an zo wajena sai ya kora su.
To ba komai, zan haɗu da shi. Tun da dai haka yake. Wato dama ganin ido ne yasa yake ya yi ta biyayya ya yi rinƙa yi kaman zai cinye ni in ya gani.
Gaskiya dai in ba kwana azabtar da ni yake yi.
Ba dai azabtar da ke ba. Ke ma ai na san ba barinsa zaki ba, amma ba komai. Zan same shi zan masa magana in ji ta bakinsa.
Ya kamata ni da dama ma Hajiya ku sallame shi ya tafiya shi.
A'a to ke ko ya za a yi a sallame shi?
To me amfanin shi?
Kin ga daga can ƙauye yake. Ya kamata dai a tallafa wa rayuwarsa, aka sallame shi kuma da ya zai rinƙa ciyar da iyalansa.
Sai ya je nemi aikin a wani waje. Tunda ne kin gani gaskiya baya kyauta min abubuwan da yake yi min.
Kar ki damu, zan masa magana.
To shikenan Hajiya, Allah ya sa ya ɗauki maganar takin.
Ba komai. Kar ki damu, zan yi masa magana. Kin ga Bilki? Haura sama ke ɗauko min wayata. Kada Alhaji ya kirawo ni bai same ni ba, muna nan ƙasa.
Ok, ina kika ajiye?
Yana cikin ɗaki. Ki duba, ina jin akan gado na bari. In kina saukowa ki ɗauko mana lemu ki sauko mana da shi.
Ok, to shi.
Hai. Astaghfirullah. Yaran nan kawai dai jinin su ne dai bai haɗu ba. Shi yasa ko da yaushe muhawara ko wani abun gani suke yi kowa a cikinsu na san na fahimci halayyarsa. Kowa na fahimci halayyarsa, amma shi ma zan ji ta bakinsa in ji dai. Gani?
Na yi nan. Haba ba dole in nan na ɗan samu fari na ɗan kwanta sai in ji kamar ba zan iya tashi ba, gaɓɓai na na ciwo. Muƙamuƙi na nan ya riƙe. Can a wazo na ya takure ni. Ungulu na ya riƙe. Kwankwaso na ya maƙale. Nan kwanaki ne ta wannan magana ina tunanin ƙwalsa ne. Tunda ba a kawo min abincin nan, ba a bani abincin nan akai akai. Sai aiki. To, ka gani? Yanzu wannan bishiyar da ba na kula da ita, da kwanaki har yaushe ta fara ta mutu. Amma yanzu da na sako ta a gaba ina ta kula da ita, ga nan ta tashi. Yasin, yawwa haba ina ta neman makwarkwasan nan. Ina son zan buge wancan ƙusa in yi in da igiyan nan shanyan nan saboda ɗora ainihin tsimman nan da nake goge mota. Kai, ina aikatuwa fa a gidan nan. Allah ya sani ina aikatuwa a gidan nan. Allah, yanzu da son samu nema Alhaji da Hajiya su zauna a su yi zaman da ake cewa, nake jin Turawa suna cewa 'yan boko conference meeting, a ce to ya kamata lakun-lakun nan ya jima yana mana bauta yana tare da mu, a yi masa a samu yarinyar nan 'yar masu gida a bashi laƙatan ba ajalan ba, a ce to gata sai mun komi su mini 19 na arziki, a bani wani ɓangare guda a ce zauna ita da kai da iyalinka. To amma ba lalai ne su hakan ba.
Kuma can zuciyata tana gaya min kaman ƙawar ƴar masu gida ɗin nan da take yawan zuwa. Ni muryanta sai in ji na min sanyi a zuciyata, bata ba ta kasa gane da gangan nake sakalarta ko in kundin bala in ce mata ina son ta. To su kuma mata an ka fara nuna musu ƙiye-ƙiye nan tun da farko, sai ka ga su sun ɗau abin da gaske ne. Amma ɗungurungun zan yi da hanji, na san Alhaji yanzu haka ƙarshenta a cikin ma'aikatarsa ya iye, ka gani ko ina faɗuwa, wallahi tallahi kwanciya zan yi. Kuma babban tashin hankalin, ina zuwa wajen likita sai ka ji ana huda min jijiya, ana ƙara min ruwa. Allah, to da wanne zan je?
Safiya. Safiya. Ina ciki.
Fita za ka yi ne?
A, Balarabe ne jiya mun waya, yana ƙofar gida, bari in je in ji lafiya. Ga wannan ɗaya ne ba yawa.
Na menene ne?
Yau ban sani ba ko za ki ɗan nemi wani abu ki siya haka ko ɗan irin alawa, kin san ku mata da 'yan siye siye, ko ma in za ki ƙara katin waya ne dai gashi ki ƙara.
Da ai katin da na sa jiya tun na 200 yana nan. Kuma 1000 da ka bani ma jiya tana nan ban taɓa ba.
Ai ni haka nake, in dai ana kyautata min ba abin da zai sa ba zan nuna ta.
Karɓa, in ya so a ƙara ko kuɗin cefanen gobe ne a yanzu.
To Ubangiji Allah miki albarka. Allah miki albarka. Amma dai riƙe 500 ba.
To mai gida, na gode, Allah ya ƙara buɗi.
Ina zuwa.
A da lafiya.
Kamar yar masu gida, kamar yar masu gida, kamar yar masu gida. Sannan ina gajiya. Don Allah ina son dama in yi magana da ke, kuma maganan nan da nake so na yi da ke ta sirrin ce, daga ni sai ke.
Magana ta sirri?
Eh, magana ce ta sirri za mu yi daga ni sai ke. Tun da kike zuwa gidan nan, hajiyan Allah, tun shigowar ki gidan nan da shige ki da fitan ki, duk lokacin da zaki zo, wallahi zuciyata tana gaya min wani abu, kuma akwai wani abu da yake zuciyata wanda ni ɗin nan in ban samu dama da iko da hali na furta ba, to wani dunkulallen cuta ne a cikin zuciyata wanda na tabbata in aka tarkato likitocin zamani da na Amurka da na London da na Indonesia da na Iraq da na India da na Ethiopia da na Nigeria, ba lalle ne su gane wannan cutar ba. To cutar sanki ne wallahi.
La ilaha illallah.
Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. So me sa ƙauna maganin ƙiyayya rabuwa. Shine na ce to gara in dungurin gwamnati da hanjin gayan miki. Wallahi.
Kai ne kake so na?
Ƙwarai kuwa. Kuma ni ɗin nan da kike gani a gidan nan ba wai fa mai gadin gidan nan ba ne, dan uwan Alhaji ne. Da babar Alhaji da baban Alhaji da kakan Alhaji da kakana, uwa ba ɗaya ba uba kowa da nashi. Kin san yanzu in kana son ka samu tsaro dole ka sa naka, in ba haka ba ka sa wani sai ya zo a yi ma ba daidai ba. Shi yasa kawai sai ya ce to gara nashi ya zo ya kula da shi.
Ina kake? Ban hankalinka.
Ga ni nan gaba ɗaya na baki shi.
Ka kare min kallo tun daga sama har ƙasa.
Na'am.
Kai kanka zaka ba kanka amsa cewa ni ba sa'ar ka bace ba.
Ai ba macen da za ta kalli namiji ta ce ba sa'a ta ba ne.
To ni ba sa'ar ka bace ba.
Ta.
Ban gane ta, kai baka san cewa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne ba?
Ba wajen wargin makaho ba ne, amma makafin na da ne ba na yanzu ba ne. A na yanzu ai suna iya gane sun zo kusa da rijiya.
Ai kai kafin mu kawon da. In ban da tsabar cutan makanta tana damun ka da ciwon ɗimuwa, ka dube ni ka ce wai ni kake so? Ni kake so?
To soyayya ina ne ba ta kasancewa?
To wa tsaya ma, me kake da shi, me ka tara, me ka ajiye?
Ina da Allah, ina da Annabi, ina da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kin ga ko ni nike da komi.
Ai kowa yana
Kuma Allah shine mai yi. Dare ɗaya kuma Allah yakan yi bature.
Oke, kai kana zaune nan daren yayi kenan.
A ƙwarai kuwa.
To ko za ka yi ta zama a daren nan bai zo maka ba. Kana zaune kullum ba kullum kana makala a bakin gate? Me ka ci me na ci? Me ka ci me na ci?
Ba a nan take ba, ga yawo mai zuciya biki ba mai dukiya ba, sai ki ganna a hakan ne kuma sai ya zamana ni ne da zuciyar da zan iya miki ca tara na arziki.
Ai kai ko zuciya baka da ita.
Wallahi ina da ita.
Wallahi baka da
Wallahi ina da ita, dan na fike zuciya. Kin ga ke son ki ne na sa shi a cikin zuciyata, ya kamata a ce kyakkyawan magana ne mai daɗi yake fitowa daga bakin ki, saboda ni ɗin nan na kaskantar da kaina, na nuna ni ba komai ba ne, duk da kasancewa ni ne discipline manager, discipline senior constabulary, ni ne information, ni ne story, don na haƙura na kwantar da kaina, ban amfani da wancan girman ba da matsayin da nake da shi ba, na ce ina son ki.
Kamata inda ma ke kin gane ne din sai kamata ki ce kina so na.
Allah ya sauwaƙe.
Ban gane Allah ya Ba ki da lafiya ne?
Allah ya sauwaƙe Ai ko mazan duniya sun ƙare, wallahi ba zan ce ina son ka ba.
Ƙarya kike ya san. Allah ya ƙarya kike so. Ƙarya kike. Ga ni da santalele, ga hanci. Yau alhamdulillah.
Santalele manya.
Ai ni ina son ganin zance budurwa ta yi dariya. Wallahi tallahi.
Kana ji na?
Wani wa ne a hannunki sai muke Eh, ina ji.
Shawara zan baka. Idan dai har mata kake so ka yi aure, nitsa zaka idan Alhaji ya dawo. Ya baka shawara ko ka je ka nitsa da kanka ka lalubo wata bazawara a can cikin ƙauye. Dan a ƙauye ma la budurwa ba za ta so ka ba sai dai bazawara.
Ya san ƙarya kike. A bar nan ma. Kuma ke ɗin nan in Allah ya ba ta ce Allah sai kin biyo ni kina cewa "I love you baby, I recommend you, I miss you."
Wala kuma farki kake kai sauri ka farka don wannan
Wallahi na wuce in mafarki. Kin ga baiwa Allah, in ba za samu karɓa a wajen ki ba shikenan sai in san halin da nake ciki.
Ai ka san ba za ka samu ba. Wallahi wahalar da kanka kake, ka san ba za ka taɓa samu ba.
Ina zuwa, ba zan ɗauko waya ta ki samun lambar ki kawai.
Ni in ce zan baka Sai dai ka zo ka tarar da iska ba a wurin.
Allah sai na ɗauko miki waya
Ki ji shashanci. Wai yana suna. Kai.
Ga la ila ga waya ta da Allah ki samun lambar ki.
Ƙawata, yau da kin wuce wallahi kin ƙi ki zauna ki daɗe mu ɗan hira.
To ai haka ɗin ma da na zo sai ki gode mini.
Haka kika ce?
Awo ke ni na manta ba baki labari ba.
Me faru?
Kin san mai gadin kwarannan me yayi min?
Wai me faru?
Ni na ga tsaurin ido ranar.
Allah.
Wai ya tare ni ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wai yana so na?
Yake son ki?
Kiri abu ma sai na koma gida abin ya bani haushi ya bani dariya. Wai ni zai kala ya ce yana so na.
Biki mare shi ba?
Ina son mare shi da wani abu da yake kamar ɗiban bugun 19. Amma fa abin ya ɓata min rai.
Gaskiya ni ma wallahi ban ji daɗi ba ƙawata, da Allah ki yi haƙuri da mutumin nan. Haka yake fashe rigimansa ta yi yawa, ina shi ina ke.
Abu da na gani ke.
Ai ko labarin nan sai na faɗa ma wa Hajiya.
Ke kuma daga baki labari?
Wallahi sai magana nan ta je wajenta.
To an yi wa bana ɗaukar shi a cikakken mai hankali.
Ai bai da mutunci, abubuwan da yake min ya ishe ni haka. Ina gaya mata maganan nan ko insha Allah rabbi. Ni so nake ta ɗauki mataki a kansa gabaki ɗaya, wallahi ya shiga rayuwa ta ya ishe ni. Kin ga ko wani ne zo guri na zance sai ya hana.
Ban gane ya hana ba.
Ya hana shigowa, ni ina sama ban sani ba, haka fa yake min ba.
A to wannan abin nan lamarin sa ya fara wuce iyaka.
Ni ba din ma sau na yake ina gashe saka.
Irin kishi na yake shi sa yake hana kowa zuwa.
Abin da ni yana bani mamaki.
Ki wallahi mai gadin nan naku ba lafiyar su kalau ba.
Ina ga za a kai shi asibiti.
Ka dinga ɗebo abin da ka san ya fi ƙarfin kanka.
Ina ma haɗi wai ke wani irin fin ƙarfi ma me ya haɗi ma. Ai ko sai na faɗa mata.
To ai shi kenan. Mu je ki to mu je in ƙarasa gida.
To shikenan ƙawata. Na gode sosai. Ni kwa ya labarin Habibin naki da kike yi min kwanaki?
Wallahi lafiya ƙalau ƙawata.
Ka gani na.
Malami bi haya haka.
Ka dinga riƙe mutuncin kanka.
To me na yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waye baka izinin tsayawa da babu.
Ya mun dan samu daidaito da ita ne.
A wajen mai garin ka samu daidaito ya baka daman ka zo neman auren ta koko?
Ai saurayin nawa ne, sun yi magana da baba.
Baiwa Allah, ba fa da ke nake magana ba. Ta je mishi.
Su ke na fa na ɗauka da bata kuɗi. A ƙware ko su kenan. Ka ji ɗan munafuka.
Idan za ka yi zance a nan, mu a duka wuya in za a yi zance sai an karɓi takarda.
La wannan wace irin rayuwa ce, duk masifin aka ɗauko ta akan tallaka take karewa.
Ya kamata a gane cewa ba fa a lokacin jahiliya muke ba. Mun zo lokacin yanci, muna kowa yana da yanci.
Yanzu bakin alasa albarka ma in yawa yana taɓa ka, balle na alatsi ne in ya lalace akin ga jama'a da yawa sun lalace.
Wajibi kenan zaki muku.
Kin san an ce miki goyon gwauro, goyon gwauro ba kwaɓa fa kenan.
Akwai dokoki da zan fito da su wanda ya zama wajibi a bi su.
Kun wa 'yan garin nan adalci?
Da ni da iyali na karanta kaf mun gama komai garin zan bai.
Mu ma muna da yanci, amma wannan kama karyar ai ba zai yi ba.
Amma kai ka salalabo kafa ka taho nan hira.
Da ka mai gari hannu ba dokan akan.
Dan ba ga musu wargi.
Dan yanzu ɗin nan kika ɓata min rai na ga dama zan ce a hana ki fitowa.
Za ka tilasta ma yarinya abin da ba ta yi niyya ba.
Sannan na biyu, dawakin ka nawa?
Jakunan ka nawa, awakin ka nawa, dabbobin ka, duk sai ka faɗa an rubuta. Akwai haraji a kansu.
Wanda ya fahimci abin da mai gari ke cewa. Nufinsa ko nan ɗan tsako za ka ɗaga ka saida, to yana akwai harajinsa a ciki.
Dole ne wannan.
Ni ba na jure wulakanci.
In mutum bai ga ba zai iya zama ba, to ya tashi.
Ko kai gado ko kai fanshe ka.
Masha Allah.
Wallahi duk zaluncin ka komin daren dadewa sai ka faɗa ƙasa.
In aka yi haƙuri, ko mai huciya ne in ban da ikon Allah.
Eh.
Yi karatun shiga ban ɗaki, don wallahi kana iya shiga mala'iku su ba su gaure ka da bari.
Ta ake in zaka shiga ban ɗaki wa man taqallabu abuwaya.
Na ga abin da ya fi ƙarfin ido na, ina son yi sallama.
Saboda kin ga aljannu?
Madalla.
To ai baka riga ka fahimce ni ba. Billahi azim, in dai ka ce za ka aure ni, ka aure ni, amma na san mummunan hukuncin da zan ɗauka a kanka. Ka aure ni ka gani.
To mummunan mataki iyaka dai kice za ki kashe ni. Kuma wallahi in ki kashe ni wallahi ba zan yadda ba.
Ranka daɗe, na kuma rashin yadda ba an riga an kashe ka.
A'a. Wai ni ina wannan mai gadin yake ne?
Hajjaju.
A'a.
Sannu da dawowa.
To,
An dawo lafiya, Hajiya.
Sarkin gida, sarkin aiki.
Ina cikin wajen ventilation na muke na bature. Sai na ji kususus kususus, an turo gate an buɗe, mota ta shigo.
To.
Na ce to baƙo aka yi, shi yasa na tafo da gudu.
Ai da na to na ji gidan shiru, na ce to wai ni ina sarkin gida, sarkin aiki yake?
Ina can ina hoping ɗin saman wajen tiles ɗin nan.
To.
Wajen su to.
To gaskiya Kai, ai na ji saƙo gurin wannan yarinya.
Allah ƙara miki lafiya, Hajjaju. Na'am.
Na ji saƙo.
To saƙon menene ya faru?
Wannan ƙawar Bilki da kace kake so.
Hajiya ke.
A ka ji komai, babu komai, ai bari Alhaji ya zo. In ya zo zan masa bayanin duk abin da yake ciki.
To.
Kana ji na, ka kwantar da hankalinka, ai kamar an yi an gama.
To kenan.
Ai kai ma ɗa ne, ita ma kuma ai ya ce a gurinmu.
Haska ne.
Kuma kaga Alhaji zai yi komai, ka kwantar da hankalinka, babu komai. Mu ne iyaye, mu ne uwa, ni ce uwa, Alhaji shi ne uba. Kana ji na?
Ya Hajiya.
Sai na fito.
To shikenan. A fito lafiya, Hajiya. A fito lafiya. Ai haka nake so, saƙon ya fara zuwa. Don yanzu harka ta riga ta koma gara ma barin kashi a ciki ba maganin yunwa. Allah ya sa ta ji. Wa ga lafis ango. Wai! Kai kai kai. Kafa ta ji ni. Ai na nuna mata ne kamar ba na so. Ai ni haka nake so. A yin ku fito da dukiyanku ku min rana yanda nake muku rana. Na sadaukar da rayuwata duk akan hidimanku. To ni ma ku min na hidiman. Kuma wallahi kuka sake kuka aura min tsaliliyar yarinyar nan. In kun ganna a gidan nan na zo aiki, Allah sai irin ƙarfe 1 na rana ko ƙarfe 2. Allah sai ta gama dafa min taliya. Na ci taliya, ta yi min shinkafa ko ta yi min tuwon shinkafa. Na ɗiba ina zuwa kuka yi min magana sai in ce na kwanta da ciki ne na tashi da kai. Nan ko hikima ne musu, to da me zan kwanta? Ba zan kwanta da cikin ba da kan duk a jikin wake. Allah nuna mana alhajin ya dawo.